To mu a namu wannan magana zama za ta kuna waɗansu mutane rai, ni na sani, ni kuma na fi so ta kuna musu rai. Amma magana Bakasi, insha Allah ba ta ƙare ba.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.
Ga gwamnatoci da yawa, ba ma gani ba, mun shiga da yawa, mun ga abin da ya faru, mun san abin da ya faru, kuma da mu aka yi abin da yawa da ya faru a Najeriya. Saboda haka a matsayin shekarun da Allah ya kama a yau, daga kuma abubuwan da muka gani, da na gaskiya da na rashin gaskiya da na yaudara da kuma na cin amana, duk mun gani. Ba wani abu sabo fa a nawa tunanin a Najeriya nan, sai dai muna kawaici da girmama mutane, amma ba akan wai rashin sani ba. Saboda haka in dai akan a taimaki Najeriya ne, in dai akan a taimaki 'ya'yanmu ne da ƙannanmu, 'ya'yanmu, jikokinmu masu zuwa da wanda Allah zai turo nan gaba, in dai har haka za a yi a ceci Najeriya, sai rai ya ɓaci daga abin da na sani. To mu kuma in har Allah ya mu ya baiwa, to ni fa ba wani shakkan wanda za mu ɓata wa rai a ce ran shi ya ɓaci. In abin da muka yi akan rashin gaskiya ne, to mun yi kuskure, mun ɓata rai, ba mu ne da laifi. Amma in akan gaskiya ne kuma ya taimaki jama'a, wannan ba duba baya za a yi. In dai ni ne, in dai ni ne, ban damu. Wato akwai makirce-makirce da yawa akan Najeriya daga waɗansu manyan ƙasashen duniya. Shugabanninmu manya da yawa ba su yi la'akari da abubuwa da yawa ba. Na farko shine irin arzikin da Allah ya shimfiɗa a ƙarƙashin ƙasa a wannan ƙasar. Allah kaɗai shi ya baro kansa sani. Amma daga kaɗan da mu abin da muka sani, don ba zan ɓoye maka ba, ba tun yanzu ba ne mu muka fara shinshine-shinshinan sanin menene a ƙarƙashin ƙasa a Najeriya. Ba daga fetur da mai da yake kudu ba ne kawai. Arzikin da ke arewa ya ninka abin da ke kudu dubunnai, dubunnai, dubunnai. Rashin sani ne na mutane. Amma yanzu da bani Adam ya ƙirƙiro tauraro na bani Adam mai iya ganin abin da ke ƙarƙashin ƙasa, to shi ya sa kullum suna ƙara gano arzikin da ke Najeriya, fitina za ta riƙa ƙaruwa ma Najeriya. Ma'ana suna ƙara ganowa, suna ƙara ta haddasa fitina a cikin ƙasar nan da kuɗin da ke hannunsu. Misali yanzu, an ka ce maka yanzu shekarar Boko Haram nawa a Najeriya da ƙirƙiro ta, ƙirƙiro ta aka yi, kuɗi aka kashe, aka tara yara, aka sa musu aƙida, aka ba su bindigogi, su ya zanto gurɓataccen abu, da ƙwaya da bindiga da ƙwaya da bindiga da kuɗi ake ba su da wannan aƙidar. In ka tsaya ka duba yanzu misali, ka ce Boko Haram inda take, su nawa ne? Ok, wanne irin equipment suke da shi? Daga ina suke zuwa? Wa ke ba su? Matsayin sojan Najeriya a yau, yau shekara 21 kenan Boko Haram. 1st November 1999 shine aka yi ƙirƙiro Boko Haram, har zuwa yanzu shekara 21. Ku bar soja na ƙasarku suna yin faɗa na sunkuru na cikin gida shekara 21, ya kunkar sojan. Sojan ya zama ɗan sanda. Shi kuma ɗan sanda in kuka bar shi yana wannan alaƙar zama ta soja a kan kawo zaman lafiyan cikin ƙasa, shi kuma duk halayen soja zai ɗauka, ba halin polis tsakaninsa da mutane ba. Saboda haka duk biyun suna neman gyara. Shi yasa ba a so idan abu na cikin ƙasa ya faru haka, a takura a sa soja yana yi dan dole, ba aikin shi ba ne. Aikin soja a shimfiɗe yake daban, wanda ya shafi riƙe ƙasar gaba ɗaya ne, ta sama, ta ruwa da ƙasa. Akwai kowanne yadda aka shimfiɗa nasu aikin. Amma yau in ka duba, aikin duk na ɗan sanda ake yi saboda cikin gida, saboda an ƙirƙiro mana fitina da ganga. Sai ka ce menene dalilin ƙirƙiro wannan fitina? Ba abin da ya kawo shi banda abu ɗaya: sace abin nan da ke ƙarƙashin ƙasa da Allah ya baku. A nan ba zan gaya maka darajar abin da ake ɗauka ba, tsadar abin da ake ɗauka na sani, ba ban sani ba. Ina ake kaiwa, wa'inne ƙasashe ne, mutanen 'yan Najeriya manya da su waye aka ƙirƙiro wannan shegantakar ta fari. Wannan ta biyun da kaga tana faruwa a su Zamfara, su Sokoto haka, shi gold ne. Daga Sokoto zuwa Kwara duk gold ne a shimfiɗe a ƙasa. Kuma ba wanda zai ce maka ya san ainihin abin da kenan. Kuma a ƙasar nan, kaga arewa maso gabar, Ba in duk Afirka, ka ce ni Mustapha ne na gaya maka, ba inda ya kai ta arziki, babu inda ya kai su arziki. Yanzu kaga Yobe, ni dan Yobe ne, amma yawancin mutanen Yobe ba sani ba. A duk kuma duk cikin wannan jihohin da kyar ka sami mai arzikin Yobe, amma yau ita ce talaka. To amma ba san mai a ƙarƙashin ƙasan ba. Yanzu misali, zan baka misali. Ina wutar lantarki? Talaka yana samu? Ba ya yi tsada ba? Ba waɗansu kamfanin ka ne suke siyar da wutan, su jawo su siyar, a siya da tsada? Amma ba ku dalilin samun wuta da tsada. Kowane ɗan Najeriya ya kamata a ce akwai wuta a gare shi. Bari in baka dalili. Da Bauchi da Gombe da Nasarawa da Kogi da Benue da Enugu, duk a shimfiɗa a ƙasa coal ne. Kuna da iska, akwai abin da ake an sa shi, wannan abin mai kaman fanka, inda iskar take sai a tara wannan juyawan da yake duk jawo wutar lantarki yake. Ina naku? Allah ji rai Yar'Adua ya yi wa Katsina, amma ga abin nan duk a shimfiɗa a ƙasa, mun kasa sanin amfanin, kuma muna nan muna complain cewa ina magani, ba wuta. Kuma dukkan manya-manyan kogunan ku kun bar ƙasa duk ta cike, daga an gama damuna za ka ga ya bushe. To akan yashe saboda a bar ruwan nan yana tafiya don saboda dam, kuma ya bar mutane su riƙa yin noman rani ba ɗaya kanwa biyu. Haka wannan dam ɗin da za a riƙa tallafa mata wucewan wannan ruwan da ana yashe yawancin kogunan namu, dam ɗin za ta yi aiki sosai lokacin rani, kuma a riƙa samun wuta da arha. Akwai gas. Duk Afirka ba wanda ya kai ku yawan gas, sai dai a kwatanta ku da Rasha. Yawan gas da ke Najeriya, mai da muke da shi kankani ne a kan gas da Allah ya bamu. Har yanzu ba mu ɗaukan gas ɗin. Wanda yake da gas kuma ya kukan wuta, to lalle gara mahaukaci da shi. To a haka muke tafi yanzu. Duk dalilan a samu wutar lantarki kuna da shi wanda zai kai ku shekaru ɗaruruka ɗaruruka masu zuwa cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ba ku amfani da shi a yau. To me yasa ga abubuwan suna nan ba za a yi ba, ake takurawa talaka? Kuma an ka tashi yanzu ka ce a tsaya a gyara shi ya zama haka, ya zama haka, saboda talaka ya samu, kai ka zama makiyin waɗansu manya da suke samun kuɗi. To mu irin mu, an ka ga dama ka yaƙe mu, in ka ga dama ka tsane mu, in ka ga dama ka zazzage mu inda za ka zaga. Mu dai amana ɗaya ce, tabbatar da gaskiya ɗaya ce, taimakon talaka ɗaya ne, taimakon ƙasar akan amana ɗaya ce. In wanda an kace dama ba za a zage ka ba, ai kuskure kake, mafarki kake yi. So mu da inda amana a gare mu fa, namu tunanin daban ne, ba zan ɓoye maka ba. Wannan ƙasar sai dai waɗansu ƙasashe su shigo nan, su zo su nemi albarka su amfana akan 'yan Najeriya, a ce talaka ne. Ba ɗan Najeriya akan abin da Allah ni daga sanin da na yi daga arewa zuwa kudu, abin da Allah ya shimfiɗa daga duwatsu wanda duniya take nema ina na a ƙarƙashin ƙasa, da diamond da gold da gas da duwatsun da ke nan kudu, amin, a arewa maso gabar, duk abin da ke gabashin Najeriya ko me kuɗi ne. Arewa maso gabar, kudu maso gabar, kudu maso kudu, duk abin da ke nan ya fi ƙarfin abin da za ka yi tunani. Duk Afirka za ta amfani daga nan. Shine gaskiyar magana. Bakasi da aka zo yau kun rasa ta, ai munafurci ne, ai shegantaka ne. Amma kaga manyan ƙasa na da, masu ilimin na ƙasar sun kasa zauna su fahimta. Kotu na Najeriya, daga Supreme Court har zuwa ƙaramin kotu, yanzu yau in ka ce yaya aka yi muka rasa Bakasi, ina takardu? Duk lauyoyi na Nigerian Bar Association na Najeriya tara suka zauna, menene history yanda aka yi Bakasin nan muka rasa ta a kotun duniya? Me ya faru? Su wane ne wannan 'yan tsirarin da suka je suka ce eh, mun rasa Bakasi? Su waye suka zauna suka zama alƙalan? Daga wace ƙasashe suke? Wace ƙasa ce ta sa faɗa da Najeriya har muka rasa Bakasi? Menene a Bakasi? Menene mahimmancin Bakasi akan zaman lafiyar Najeriya, akan zamantakewar Najeriya, akan maritime security na Najeriya, wato abubuwan harkar ruwa gaba ɗaya da movement na dukkan jiragen ruwa har nan namu na Navy? Wannan Bakasi da kake gani, hatsari ne rasa ta, ba ƙarami ba, kuma asara ce wacce yake ba wani wanda zai ce kai tsaye zai gaya maka irin asarar da aka yi na rasa ta.
Amma aka zo har da girmamawa aka ɗauki babban sojan Najeriya aka sa shi ya je ya miƙa ƙasar zuwa ga waɗansu mutane. To mu a namu wannan magana zan maka za ta ƙuna waɗansu mutane rai, ni na sani, ni kuma na fi so ta ƙuna musu rai. Amma magana Bakasi insha Allah ba ta ƙare ba. Ni ina gaya maka magana Bakasi ta Najeriya ce kuma ba ta ƙare ba. Akwai munafurci babba daga waɗansu manyan ƙasashen duniya, amma kowane matsala ka gani, Allah ya baiwa bani Adam hikima da hankali da basira na yanda za a yi da abin. Kwata-kwata shine ka san matsalar, yanda za a yi akwai shi, ba zan faɗa ba.
Tambarin Hausa, amon gaskiya.